Mai sauraro, barka da sauraro. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Buri Ɗaya. Domin samun ci gaba, ku danna subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa da zarar mun sabon shirin.
Ma ta ɗauki plate ɗin take away ɗin ta fita da su. Ɗakin Iya Talatu ta nufa saboda tana jiyo muryoyinsu a can don akwai NEPA. Take away ɗin indomin da ba a buɗe ba ta miƙa wa Zainab, ta fito tare da wanke plate ɗin ta koma. Ajewa ta yi tare da sake tattare gurin, ta ɗauke ledar kayan tea ɗin ta ajiye gefen da ta ga ana jere kayan tea. Zaman shiru ta yi har aka yi kiran sallar isha'i ya fice. Ajiyar zuciya ta sauke cike da tausayin kanta da irin rayuwar da za ta yi ta kaɗaici. Tana yin sallar isha'i ta yi kwanciyarta a gurin, bata wani jima ba bacci ya ɗauke ta. Ko da ya shigo ƙarfe 10 ta kusa, inda take bai kalla ba, ya tuɓa rigarsa ya kwanta don dama shi baya kwana da riga a jikinsa, damunsa take yi. A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Da asuba da ya tashi yana miƙewa ya ji mutum a gabansa da sauri, ita ma ta yi saurin tashi zaune har tana buge ƙafarsa. Da yake bai tsaya daidai ba sai ya faɗo kanta gabaki ɗaya. Wani irin zaburowa yi, hakan ya sa ƙirjinta ya haɗu sosai da nasa, wanda ya sa numfashinsa tsayawa na wucin gadi. Ya yi jarumtar miƙewa da sauri yana ƙoƙarin tamke fuskarsa cikin duhun, ya kunna wutar ɗakin saboda har asuba akwai wutar NEPA. Haske na gauraye ɗakin ta fara gyara rigarta da sauri tana saka hijabinta. Fuska a tamke ya fice ba tare da ko sake kallonta ba. Yau ma ras ya tarar da kawun a tsakar gida riƙe da buta, ya ma kasa alwalar. Ta gabansa ya shige bayin saboda ƙara manna masa hauka. Tun daga cikin bayin yayo alwala don ma kawun ya ɗauka wanka yayo. Yana fitowa ya wuce bai ce masa ƙala ba, ita ma fitowa ta yi ta yi alwala, lokacin kawu ya fice masallaci shi ma. Ko da ta idar da sallah kwantawa ta yi a gurin tana karatun Alƙur'ani cikin ranta, a haka bacci ya sake ɗauke ta. Shi ma yana dawowa komawa ya yi kwanta saboda yana buƙatar hutu yau. Sosai suka yi bacci har sai da 10 ta gota ita ta fara farkawa, ta yi saurin miƙewa saboda bugun ɗakin da ake yi. Gyara hijab ɗinta ta yi ta nufi ƙofar za ta buɗe kamar daga sama, cikin muryarsa da ta ƙara girma saboda bacci ta ji ya ce, "Idan kika buɗe ƙofar nan sai na karya wuyanki." Juyawa ta yi da sauri saboda a tunaninta bacci yake yi. Still idanuwansa a rufe suke, ta yi baya a hankali ta dawo, sai dai bata zauna ba. Tashi ya yi sauko ya nufi ƙofar ya buɗe. Nanu ne ya gaida shi cike da basa girma, ya miƙa masa ɗan madaidaicin flas na ruwan zafi yana cewa, "Sarki, yau Ɗantani zubawa ruwan shayinsa sugaye kafin a amso, amma an masa afuwa saboda mantawa ya. Shi ne fa sai da aka jira ya ƙara dafa maka wannan mara sugan." Karɓa ya yi tare da buɗe baki ya ce, "Ka ɗebi yara, ku je ku tarbi motocin Ale Dukku da za su shigo ta bayan gari. Kar ku bari jami'ai su san shigowar motocin, yau ina hutu. Ka faɗa wa waɗanda za a bari ba na son hayaniya, kuma akwai wani ɗan kasuwa da ke baraj shago na 6, jiya ya sakar wasu kawo kare. Daga sun je gurinsa kafin ku wuce ku je ku yi wa arzikinsa kariyar da gyaranta sai dai Allah." Kawu da ya kawo ya ji abin da ya faɗa ko kallon su bai ba, ya wuce cikin gida yana cewa, "Shi wannan duk ƙarfinsa bai ishe shi ba, sai ya haɗa da na rashin shan suga don kawai ya kashe min ya, na yi magana ya ce zai yi magani na. Shi kuma alhajin Kwatano yau zai san ya taɓo dangin zaki. In dai zaki ne, hasarar da zai goga masa sai ya gwammace bai zo cirani Najeriya ba. Don dama tun yana yaro ba a taɓa 'yan gidan, shi kaɗai ya fi so ya yi ta cin uwarsu, ba su da maceci sai Allah." Ko da ya shigo aje filas ɗin ya yi ya fice, ya yi brush ya dawo ya ɗauki kayan wankansa ya fice. Ita ta je ta kai masa ruwan wanka ta dawo ta fara gyaran ɗakin. Fes ta gyara ko'ina, ta gyara shimfiɗarsa, ta yi shara. Yana shigowa ta fita waje ta hau gyaran tsakar gidan, ta dawo ta tarar da ya sha ti har ya koma ya kwanta. Sauran wanda ya bari ta sha ta tattara gurin ta fito don taya Zainab wankin da ta ga ta fitar tana yi. Sai azahar suka gama ta yi wanka a ɗakin Zainab ta shirya, Zainab har da shafa mata jambaki. Da ƙyar ta iya zuwa ta ɗauki kayan sawa ta dawo cikin ɗakin Zainab ta shirya ta koma can ta yi sallah. Lokacin ya fita sallah azahar masallaci. Da abincin rana ya shigo mata, wannan karan sakwara ce da miya, a nan ta zauna ta ci saboda sanin baya son dogon iyayi. Shi yasa take ta taka tsantsan kar ta yi laifi.
Ya kakkarya ta kamar yadda yake faɗa. Da daddare ma yau indomi suka ci suka kwanta, amma sai dai ta daɗe gurin Zainab ta rage dare kafin ta shigo ta kwanta. A hankali lokaci ya fara ja, yanzu kusan satinta cikin na uku da tarewa ɗakin, tuni har ta saba da rayuwar shirin da suke yi. Sai kuma hakan ya sa fargabarta ta ragu sosai, sai dai tsoronsa da yake daram cikin ranta. Cinta da shanta ya canza ga baki ɗaya saboda cimar da take ci yanzu safe, rana, dare, har ya zamanto yanzu ma ita ke kawo musu abinci cikin gidan. Don kuwa sosai su Iya Talatu ke jan gararsu. Baban ma da ya ga dai cutar yawa za ta yi masa, idan an kawo wani lokacin shi ke karɓewa ya cinye, ya hana su, yana cewa ai kullum su ke ci, yau dai rabonsa ne shi kaɗai. Lura da ba ta iya ci bata ba wa babanta ba, ya sa kawai ya yo siyayyar abinci jibgi guda, ya siyo da ƙaton risho, ya sa su Nanu suka kawo. Buhun shinkafa ɗaya da katon ɗin makaroni da na supageti, sai galan na man gyaɗa da na manja, sai su tarkacen magi da su ashana, har da ma omo da sabulai. Sosai Iya Talatu ta buɗe baki da hanci tana kallon kayan abinci lokacin da ake shiga da su ɗakinsa. Ta sake numfashi mai shegen ƙarfi tana kallon Dattiya da ke shigowa gidan yana waiwayen sauran gidan da ake shigowa da kayan. Saura kaɗan ya faɗa cikin durom ɗin ruwa, sai da Talatu ta riƙo rigarsa tana cewa, "Yi a hankali kakka karye mu cinye kayan kana kwance." Fuske rigarsa yana mata mugun kallo ya ce, "Ke kuma shine baƙin cikinki kar a ci kayan da ni? To ina ga dai da ba dan ni ba, ba za ki ci ba ke ma. Tunda da ban yi masa auren ba zai siyo ne ya kawo har ki ci ke ma mai baƙin cikin? Au, yanzu kuma alfaharin aure kake yi saboda ganin buhun 'yar gwate? To mu dai kam ai dama mun san arziki yanzu za mu fara cin sa. Duk uwar dukiyar da duk ke loda masa yanzu kam za mu ci, musamman ma ni. Ke bana son zaƙewa Talatu, wallahi ki kiyaye ni." Kallon su Zainab ta yi cikin takaici ta ce, "Don Allah baba, kar ku fara faɗa tun yanzu akan arzikin da ko samunsa ba a yi ba tukunna." Fusgar iska yayi ya sake ficewa yana hura hanci, duk da cikin ransa ya ji ɗan dama-dama na ganin garar da zai fara kwasa a kwanakin nan, musamman ma da idanuwansa suka ƙyallo masa kiret ɗin wani ƙwai da doya da dankalin Turawa. Ji ya yi wata 'yar dariya na neman suɓuce masa, ya ɗauke kai tare da tamke fuska ya fice yana cewa, "Wannan 'yar baƙin cikin ba ta son na ci wannan kayan, ai wallahi sai dai kowa ya rasa, muguwar tsohuwa." Cikin ɗakin suka shigar da abincin suka jere inda ya ce a ajiye suka fice. Har ta rufo ɗakin za ta shiga cikin gida, Nanu ya dawo riƙe da wata ledar ya miƙa mata ya ce, "Sarki ya ce ki yi abinci." Karɓa ta yi ta yo cikin gida. Zainab ta yi saurin karɓar ledar tare da buɗewa. Ta zaro ido ganin naman kaji ne masu ƙanƙara da kayan miya. Wata gudar jin daɗi Iya Talatu ta saki tare da miƙewa ta sauke tuwon garin da ta yi niyyar dafawa tana cewa, "Yau dai Allah ya yi wahalarta ta ƙare, za ta fara ci daga zaki kuma daga yaya." Ita dai Nadiya babu wani dogon farin ciki ko murna a tare da ita, saboda tsoronta kar ta dafa ta yi masa ba daidai ba. Duk da dai ta iya girki sosai, tunda ita take yi na gidan tun bata kai haka ba. Jiki sanyaye ta fara wanke kayan miyar da naman. Zainab kuma ta haɗa rishon ta zuba kalanzir da aka kawo da shi cike da galan. Iya Talatu ɗaki ta shiga ta ɗauko mata tukunyoyinta guda biyu sabbi da ta siyo mata na aurenta da Bello da ba a yi ba. Ta miƙa mata tare da kula mai guda uku da filet biyu, sai kofi uku da cokali biyar, duka sabbi, sai dai ba wai masu tsada ba ne, kawai dai babu laifi. Zainab ba wata gwanar aiki ba ce, sai dai fira da take taya Nadiyar da shi har ta gama abincin. Tuwo ta yi na shinkafa da miyar busasshen kuɓewa da ta ji naman kaji, gidan har wani ƙamshi yake har makota. Dattiya da ya fesa wa Idi suka kasa suka tsare. A majalisarsu ta dattijan anguwa suna jiran dare yayi su je su ci banza. Don kuwa shi ma Idi cewa yayi wallahi daga yau tare da dattiyan za su riƙa ci, tunda ai tare suke shan wuyarsa idan ya taya shi rashin mutuncinsa a kansu. A sabuwar kula Zainab ta ɗibar wa zakin komai aka goge aka kai masa ɗaki tare da filet ɗin da sabbin cups ɗinta. Iya Talata har ma ɗumame ta ɗiba a ƙaton kwananta ta yi shigewar ta ɗaki.
Babansu ma cika masa wata ƙatuwar kula suka yi kafin suka zauna suka ci nasu. Zainab ta bar gurin. Ita ma ta ɗauki rishen ta shigar tsohon ɗakinta tare da galan ɗin kero, ta fito ta tattara gurin, ta share gidan tas, ta koma ta sharo ɗakinsu, ta zo ta ɗibi ruwa ta shiga wanka. Tana fitowa ta yi alwala ta nufi ɗaki. Komai bata shafa ba bayan spray ɗin da ya siyo mata wanda shi ma ya kusa ƙarewa. Ta saka bireziya sai ta mai da zaninta iya ƙugu ta fara neman rigar da za ta saka. Sai kawai ta ji shigowarsa, gashi akwai nefa. A rikice ta miƙe tsaye, jikinta na rawa saboda tsananin kunya da fargabar yadda take ɗin. A kan bireziya ɗinta da ta ɗanyi mata kaɗan, ƙirjinta sun firfito ta gaban. Idanuwansa suka sauka, a take ya ɗauke kai yana ɗaura fuska, musamman da ya ji maƙoshinsa ya wuna neman ƙin wucewa. Hijab ta fusga da sauri ta saka tare da durƙusawa ta ɗauki rigarta da ke daman kayanta kawai ta fara ƙoƙarin zurawa. Zama ya yi bakin katifa tare da kunna wayarsa yana latsawa. Sai kawai ya gama ya rasa mai zai yi, ya miƙe tare da sakin tsaki, ya yi wurgi da wayar yana cewa, "Ke ba na abinci." Aje hijabinta ta yi bayan ta gama saka doguwar rigar bacci har ƙasa mai kauri, ta nufi kulolin da ta kawo gabansa tare da filet ɗin da spoon. Ko da ya ga tuwo ne bai wani damu ba, don dama shi ba zai iya tuna yaushe rabon da ya ci tuwo ba a rayuwarsa tun bayan rasuwar mahaifiyarsa. Sanin baya mugun ci yasa ta zuba masa daidai yanda ta saba ta miƙa masa. Ba laifi ya ji daɗin abincin, sai dai baya son yaji ko kaɗan. Can ƙasan maƙoshi ya ce, "Kar ki ƙara sa yaji a abinci, wawuyar yarinya kawai." Ruwa ɗaya ta ɗauko ta kawo masa, ta tayar da sallan magariba da aka yi tun ɗazu. Tana gama sallah ta tattara gurin ta fita da kayan ta kai tsohon ɗakinta inda ta ajiye risho. Ko da ta dawo yana kwance ya rufe idanuwansa kamar mai bacci, sai kawai ta zauna ita ma tana shafawa ƙafafunta mai saboda akwai sanyi sosai. Su Dattiya kuwa ko da suka zauna cin abinci, babu wanda bai washe dukkanin haƙoran da Allah ya masa ba shi da Malam Idi saboda farin ciki. Malam Idi ya ce, "Yaushe rabo?" Cinyar kaza Dattiya ya kai baki yana cewa, "E, ai wahalar mu ce za mu rage a nan, tunda Allah ne kawai ya san iya hasarar da ya goga mana." Malam Idi da kunnuwansa suka yi wata rawar daɗin miyar da naman ya ce, "Wallahi mu dai wannan abu gwara da aka yi, wata garar ma sai abu yayi nisa. Ƙila ma fa a yi maka sarkin maroƙa, ka gani kuma mataimakin ka ko?" Wani murmushin jin daɗi Dattiya yana cewa, "Ran da aka min wannan sarautar, ai kai ma ka san ban da wani mataimaki bayan kai." Iya Talatu da ke jin su a tsagar gida ta ce, "Allah dai ya shirya wa'annan masu mutuwar zuciyar." Washe gari tun da wuri ta tashi ta hau aikin gida, ta ɗora ruwan zafi ta cika masa flask, ta hau aikin yi masa breakfast. Lokacin yana ciki yana motsa jikin da ya saba. Doya ta soya masa da kwai wanda Zainab ce take ƙara nuna mata yadda ake yi. Har suka gama, ta ɗibar masa nasa ta kai masa lokacin yana gurin wanka. Tana ciki tana gyaran ɗakin ya shigo, tana gamawa ta fice don zuwa wanke-wanke. Yana gama cin abincin ya fita. Sai bayan azahar ta samu ayyuka suka rage mata, ta yi wanka ta yi sallah, ko huta ba ta yi ba, Iya Talatu ta kira ta suka hau wani aikin. Da daddare ko da ta kwanta jikinta har wani ciwo yake yi saboda wahala, don aiki kam ya yi mata yawa fiye da dacen. Duniya sabuwa aka buɗe cikin gidan saboda cima kam yanzu an samu safe, rana da dare, kuma lafiyayyen abinci suke ci. Wani lokacin sai yana jin takaicin yadda tun farko baya ba su abinci tunda yana da halin hakan. Wataƙila ma hakan da tuni ya sa kawun ya daina yawon tazubar ɗinsa. Dattiya kuwa yanzu da aka buɗe jin daɗi saboda duk inda yake lokacin cin abinci yana yi to yana gida. Don kuwa yanzu wani lokacin idan ya ci ya ji yayi nas, har wata kasalar fita yawon maula yake ji, sai ya yi zamansa yana shan iska yana sakatar haƙori cikin wata irin isa yana hura hanci. Zainab ma ba laifi ta ɗan rage yawo saboda ganin kusan abin da take wa yawon yanzu suna samu a gidansu. Don dama yunwa ce ke sa ta yawon ba ta nan ba ta can. Nadiya ko yanzu kam ta fara zama abin tausayi saboda duk wata wahala tana cikinta. Don kaf gidan aikinsu su ci su ƙoshi ne kawai, duk wata wahala ta gidan ita take yi. Ko cokali babu mai iya ɗagawa sai ita ce ke yi, gashi sanyi ya shigo sosai. Sai abin ya fara taɓa ta, don kuwa kumburi ta fara yi saboda sanyi da ya yi mata mummunan kamu.
Yatsun ƙafafuwanta har wani yankewa suka yi saboda aikin ruwa da sanyi. Gashi bikin Yaya Ɗahiru ya zo, sosai ake hidimar biki a gidan. Sai abin ya ninkar mata, ko zama ba ta yi idan gari ya waye, sai dare idan aka kwanta ta yi ta juye-juye saboda ciwon jiki da ƙirji. Yana lura da ita duk baƙar wahalar da take sha, idan ta zo da daddare tana murƙususu. Sai abin ya ringa kular da shi, amma dai ya ƙyale ya ƙi mata magana. Abin da ya ba kowa mamaki shine kayan da ya ɗinka mata a ɗinkensu masu 'yar tsada har kala biyar, wa'inda aka ɗinko daidai jikinta, har Zainab na tsokananta da cewa, "Lalle Yaya Zaki har hannuwansa sun haddace girman komai na jikinki." Rumtsa ido ta yi da sauri tare da barin gurin. Zainab ɗin tana saka kayan cikin kayanta suka fito ta ci gaba da tsokanarta. Ranar da aka yi biki, a ranar da daddare kasa bacci ta yi, ta fara juye-juye, dafa da ƙirjinta tana hawaye cikin tsananin azaba ga tarin da take yi mai tsananin zafi a makoshinta, wanda ta fara yi kamar za ta fita daga hayyacinta. Jin nishinta da motsin da ta daina ya sa shi ɗaukar wayarsa ya kunna fitila ya haska ta. A miƙe take, jikinta ga baki ɗaya ya saki, ta daina motsi, sai bakinta da ke buɗewa alamar tana son jan numfashi amma ta kasa. Ajiye wayar ya yi lokaci guda ya isa gurinta tare da ciro ta da sauri ya ɗora ta kan katifa yana kiran sunanta tare da jijjiga fuskarta yana kallonta cikin tashin hankali, sai dai yana ƙoƙarin dannewa. Sakewa jikinta ya ƙara saye, numfashinta ya tsaya cak. Wannan karan da ƙarfi ya girgiza ta, amma sam ta riga ta sume, bata san yana yi ba. Bai tsaya komai ba ya ɗauke ta tare da wayarsa da key ɗin mota da ATM ya fito yana kallon fuskarta yana ji kamar zuciyarsa za ta buga. Kafa ya sa ya daki ƙyauren fita, shuri ɗaya take ƙofar ta buɗe ya fice bai ko tsaya neman sunanu ba. Ya nufi motarsu da ke fake gurin masallaci ya buɗe da hannu ɗaya ya saka ta. Yana ƙoƙarin shiga ne Nanu ya fito riƙe da fitila da wata sharɓeɓiyar adda tana ƙyalli cikin duhu saboda motsin da ya jiyo. Ganin mutum na ƙoƙarin shiga motarsu ya sa ya dalla fitila, ga mamakinsa ya ga Zaki, da sauri ya ƙaraso yana cewa, "Sarki, matsala ce?" Ba tare da ya kalle shi ba ya fara ƙoƙarin shiga motar. Nanu ya yi saurin cewa, "Sarki, kawo na ja, kamar zai fi ka kula da ita a bayan." Miƙa masa key ɗin yayi saboda baya son doguwar hayaniyar da za ta tada mutane. Suka bar gurin suna hawa titi, Nanu ya bata wata irin wuta na mugun gudu. Dattiya da ya ji an yi wa ƙofar gidan mugun bugu cikin bacci ya yi mugun zabura tare da lalubar fitilarsa yana ƙoƙarin kunnawa amma ta ƙi kunnuwa. A hankali ya miƙe tsaye tare da nufa ƙofar yana tafiya a hankali. Buɗe ƙofar ɗakin yayi ya biyo bango, a take ƙirjinsa ya yi mugun faɗuwa lokacin da ya hango ƙofar gidan a wagale. Wani mugun zufa ne ya karyo masa, ya dawo ɗaki da sauri ƙafafunsa na mugun rawa. Ya sa wa ƙofar ɗakin sakata ya fara lalubar inda Talatu take. Da ɗan ƙarfi ya buga ƙafarta ta zabura tana cewa, "Wayyo Allah, inna lillahi." Wani sabon zufa ne ya gangaro masa ya buɗe baki ƙasa-ƙasa ya ce, "Talatu, yau ranar rabuwar mu ta zo, wallahi ɓarayi ne suka shigo, kuma tun da kika ji tsit wallahi sun kashe su Zaki. Ni wallahi ban tara komai ba, a haka na zo duniya, a haka zan koma. Yau mutuwar wulakanci za mu, don wallahi kashe mu za su tunda ba mu da abin da za mu ba su." Yana kaiwa nan sai kawai muryarsa ta fara rawar kuka yana son dannewa. Iya Talatu kuwa kuka take sosai har da shashsheka. Tana tuna irin rayuwar da suka yi a baya, tana jin tausayin za su mutu yau wace irin rayuwa za su tarar. Har aka yi kiran asuba suna zaune suna jiran tsammani, zuwa lokacin tuni idanuwan Iya Talatu sun yi luhu-luhu saboda kuka, Dattiya ma ya yi sharɓan hawayen har ya gaji. Sai da ya tabbatar an fito masallaci har gari ya fara ɗan washewa kafin ya buɗe ɗaki ya leƙo yana ƙwallawa Zainab kira. Cikin magagin bacci ta fito tana amsawa. Yana ganin haka sai ya ƙarasa fitowa yana goge zufa ya ɗaura fuska ya ce, "Wai ke san ba kya tashi sallah kan lokaci ko? Kullum sai dai baccin lalaci, maza wuce ki je ki yi sallah kafin na fasa bakinki a gurin." Wucewa ta yi tana murza ido tana ɗan tura baki. Shi ma a dubarance ya yi alwalar don kar ta gane shi ma bai yi ba. Ya koma ɗaki ya tayar da sallah, Iya Talatu ma sai lokacin ta fito ta yi alwala ta koma ta yi sallah. Kash masu saurare, a nan za mu tsaya a cikin wannan littafin naku mai suna Buri Ɗaya, wanda taku Mamuji
Wanda ni Muhammad Suleiman na karanta. Domin ƙarin bayani ku Ku danna subscribe, ku yi liking, da zarar mun saka sabon bidiyo za ku saurara kai tsaye. Mun gode.